من لا يرحم لا يرحم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتضعفي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
Akwai tambaya. Wannan ya sallama yake cewa Allah ya ƙara wa shehi lafiya. Tambaye shi wai hukuncin wanda ya aure da kuɗin haram da kuma aikin hajji shi ma da kuɗin haram. Wai me hukuncin ko kuma me matsayin wannan auren da kuma aikin hajji?
To, bai dai kamata mutum ya aure da kuɗin haram ba, saboda shi aure ta nan ne ake samun albarka da alkhairi. Idan ko mutum ya zo ya aure da kuɗin haram kuma ya cika rukunan aure, aka yi sadaki, aka yi shaidu, aka yi komai, da aure ya yiwu a addini, a shari'a, a musulunci, amma a haƙiƙan lamari akwai matsala, domin zai yi wuya a samu abin da ake nema na albarka auren. Sai dai in mai yin auren dama ba albarka yake nema ba. Amma aure ya yiwu amma ya saɓi Allah kawai, kuma ba kyau. An sani ita kanta matar da ka aura ta halal, ana so ka bata ta ci halal, kai ma ka ci halal, domin in maniyyi ya shiga a samu ruwan halal, a samu 'ya'yan kirki. To abin da aka fandeshantar da shi tun farko akan haram, ai kaga zai yi wuya a samu yadda ake so na albarka, sai dai a ce Allah ya kyauta, amma bai kamata ba, ba kyau. Shi ko aikin hajji, idan mutum ya je aikin hajji da kuɗin haram, ya cika komai na rukunan hajji da komai duka ya yi abu a bisa yadda sunna ta shirya da shari'a, hajjinsa ta yi, amma kuma ya aikata haram. Ka gani, asawarsa ta inganta hajjinsa. Amma kuma ya saɓi Allah, kuma in aka saɓi Allah ba a san ya karɓar lamari zai zama ba, sai dai a mai da abun ga mashiyar Allah. Amma mun san Allah ɗayyibun ne, Annabi ya ce inna Allaha ɗayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Saboda haka wanda ya hajji da kuɗi na haramun, to ya ɗebi abu datti ya je ya yi aiki na alkhairi. Shi kuma Allah mai karɓa tsarkakakke ne, baya karɓa sai tsarkakakke. Don haka mutum ya yi hajijiya ne kawai. Sannan mun ga hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya je haji da kuɗin haram, yana gewaye Ka'aba yana cewa labbaika Allahumma labbaika, Allah yana cewa la labbaika wala sa'adaika. Idza hajja muslimu bi malin haramin wa qala labbaika Allahumma labbaika, ko Allah yana cewa la labbaika wala sa'adaika. Allah ya ce shi bai amsa maka ba kuma ba zai taimake ka ba. To tunda Allah ya raddi da cewa bai amsa kiran da kai ba, kuma taimakon da kake nema na a karɓa a baka aljanna, Allah ya ce bai ba, to kaga aikin haji bai yi ba kenan. Saboda haka sai dai mutane su kiyaye aikin alheri da dukiya haram. Yi za a yi mutum ya ƙare a je lahira ya ga zero, bai ga komai ba. Allah ka kiyaye mu.
Wannan kuma yake cewa tambayar shi wai ya samu rashin lafiya ne da azumi.
Na'am.
Sai bai yi azumi.
Na'am.
To zai iya ciyarwa ko kuma dole sai dai bayan sallah ya rama?
Eh, a'a, ai shi rashin yin azumi idan dai zai samu damar ramawa, tunda bai kai lokacin da cewar ya tsarabke ne, ya tsofe, ba zai iya ba, zai ciyar ko a ciyar masa. Amma waɗansu azumummuka ne bai yi ba, ya kamata dai ya daure bayan sallah ya rama ya fi. Amma in ba da haka zai iya ramuwa ba, gani yake shi ciyarwar zai yi don ba zai iya ba, to wannan kuma addinin Allah mai sauƙi ne, zai iya yin haka. Amma dai ya yi wani azumin ya bar wani, to ko guda nawa ya ragu, ya ƙoƙari a hankali ya rama kafin dai shekara ta dawo. Wallahu a'lam.
Wannan kuma yake cewa Allah ya ƙara wa shehi lafiya.
Amin.
Allah ya ji kan hajiya.
Amin, amin.
Wai aure ne zai yi. To wadda zai aura ɗin da mahaifiyarsa da ita ɗan mace da ɗan namiji suke. To zai iya aurenta?
Mahaifiyarta.
Ma'ana da mahaifiyarsa shi kanshi da kuma ita matar da yake so ya aura. Iyayensu ɗaya. Ma'ana da mahaifiyar shi da budurwar shi, ɗan mace da ɗan namiji suke.
Mahaifiyarsa da ta haife shi da kuma ita budurwar.
Ma'ana kakar kakashi.
Ya halatta.
Na'am.
Eh, ba komai, ya halatta.
Da kakashi da kakanta ne.
Eh, da kaka, eh, can wa in ala ne ai.
Na'am, eh.
Ko ya sama duk yayi da kaka ya halatta.
Na'am. Na'am.
Eh, za ka ga irin wannan ma mutum ya auri mace, amma a dangi za ka ga ta ɓangaren kakarsa ko uwa ce. Eh, ka gani da babarsa ko da kuma
Eh. Da kakashi da kakarta dai.
Da kakarshi da kakarta.
Eh.
Eh, wannan ya da kakarsa wacce ta haifi babarsa ko ta da kuma ita
Wata haifi babarsa, yawwa. Kakar yarinyar. Eh, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Eh, ai ya halatta tunda daga nan ɓangaren za a yi aure, daga nan ɓangaren, daga nan ya fito, daga nan ta fito.
Kaka, eh. Na gane.
Eh, ya halatta, sai dai ya auri ya auri mamansa.
Sai ta zama kamar uwa a gare shi.
Eh, duk ya halatta ana yi. In aka fito gindi ɗaya ne shine babu aure.
Eh. Na'am.
Kamar a ce uban nan da ya haife shi kuma zai auri kuma ɗan ubansa ta ya haifi ya, misali a gindi ɗaya ne shine aka hana.
Na'am.
Kamar a ce wato shi da zai yi auren ƙanin babarsa ce ko kuma ƙanin kakarsa ce.
Na'am.
To kaga duk mafita ɗaya.
Eh.
Amma idan dai da wani dattijo can da ya haifi can ɓangaren ko dattijuwa da wacce ta haifi nan ɓangaren, duk za a iya yi, ko sun yi nisa ko sun yi ƙasa.
Na'am. To kuma wanda matar shi, baban shi ya auro mata sai ta zo da ‘ya, zai iya auren ‘yar?
Na'am. Eh. Matarsa ta auro.
Eh, ma'ana baban shi ne ya auro mata sai ta zo da ‘ya daga wani gidan.
Eh, zai aura.
Na'am.
Sosai kuwa, ai ba 'yar gidan ba ce.
Na'am, ya zama uba yana auren uwa, ɗa yana auren ‘ya.
Eh, yana yi, ya yiwu ƙwarai, ana yin haka.
Na'am.
Ya halatta tunda matar da 'yar matarsa ce, ba 'yarsa ba ce.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Alhamdulillah. Za a yi zumunci sosai kenan.
Za a yi an samu muwafaƙa. Ƙwarai kuwa. Duk wannan ya halatta, an yi ma da yawa ana yi ma.
Alhamdulillah.
Mutum babansa ya auro mata ta zo da agola gidan 'yar wani gida, shi kuma ya gani sai ya aura.
Na'am. Alhamdulillah. Allah ya saka alkhairi.
Kaga ko da da kishiya ko uwarsa tana gidan, ya auri 'yar wannan da ta zo da kaga za a kishin zai sauƙi. Tunda an auri 'yarta da 'yarta da ɗansa sun haɗa aure. Na'am.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حكيم أليما حليما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tuwi kana tarowa ya Rasulullahi man tasha'u wanda ka so min hunna daga cikin matekunka. Wannan aya ta sauka ne tana nuna halaccin Annabi alaihi salatu wassalamu yana iya jan kowace mace ainihin kwananta ya zama a wajensa, ba lallai sai an rabon kwana ba. Babu wato ina daga hususiyarsa matansa kowace ya ga dama zai kwana tare da ita, ba sai an raba kwana wannan yana gurin wannan, wannan yana gurin wannan ba. Wannan hususiyarsa ce shi kaɗai, in ba Annabi ba ba wanda yake da wannan. Kana da dama ya Rasulullahi, ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yake raba kwana daga cikinsu, wannan tausayi ne da kuma rahama irin ta manzon Allah da girmamawa gare su. Amma ba lalle ba ne, ba a wajabta masa rabon kwana ba. Yana iya janyo wacce ya ga dama ya kwana da ita, in ma ya ga dama gobe ma yana gurinta, jibi ma yana iya kwana da ita, sannan ya ga dama kuma ya ɗauko waccan kuma ta kwana da shi. Amma saboda adalci irin na manzon Allah, gashi Allah ya halatta masa. Dan da yawa akwai abubuwan da aka halatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma bai yi su ba saboda kiyaye zukatan bayin Allah.
Wannan ma saboda kiyayewa da tausayin matansa. To saboda haka Manzon Allah sai ya dinga raba kwana, suka dinga rabawa a tsakaninsu. Har aka yi rabon kwana ya zama uku uku. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ga kafin kwana ya dawo kan wannan lokaci ya yi tsawo. Wannan tana shauƙi bata gan shi a ɗakinta ba. Kafin a zo kan matan nan tara, kafin uku uku, kafin Annabi sai ya sake zama da su. Sai aka yi shawara, sai aka mai da kwana ya zama biyu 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 biyu. Kafin kwana tara biyu biyu ya dawo kanta ƙarshe, kaga an daɗe. Saboda rahama ta Manzon Allah da tausayi, sai ya dinga ganin wannan kafin a zo wajenta tana kewa, wannan tana ƙagara ya zo, wannan to sai Manzon Allah kuma ya kuma zama da su, aka mai da kwana ɗaya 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 ɗaya.
Na'am.
Amma shi ne ya ɗauki kansa ya ɗora wa kansa ya yi haka, amma ba Allah ba, dan dai neman dai da izinin Allah yi haka dan neman tausasawa da girmamawa matansa. Saboda rayuwa dama da tausayi ake yi, da mutum zai ji daɗi, menene mutum za a ɗebe masa kewa, shine rayuwa ta soyayya. Annabi yana tausayin kafin kwanukan nan ya gewayo kan wata, to dole za ta shiga cikin kewa da yawa, za ta shiga cikin tunani da damuwa. To sai Manzo Allah ya ta ragewa, ya ta ragewa. To turji kana ƙaunar wato ka janyo manta sha'u, wato kana ƙaunar wacce ka so min hunna daga cikin matanka, wato yi ilaika, ka kuma janyo ta zuwa gare ka na kwana. Wannan shine sanadi na wato ainihin sababin sauka. Wasu kuma suka ce daga cikin sababin saukan wannan, mata da suke ta zuwa wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ba da kansu, wannan ta zo ta ce ta ba da kanta, wannan ma zuwa ce an bayar, wannan ma. To shine a lokacin sai da Aisha abin yana ba su mamaki, har ma tana cewa, "Oh, mata ba sa jin nauyi, ba sa jin kunya ya Rasulullahi, kowace sai ta zo ta ce ta ba da kanta gare ka, kowace sai ta zo ta ce ta ba da kanta gare ka." To shine wannan kamar wani irin kishi ne da wani damuwa na mata. To saboda haka sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk da masu bayarwa da kansu da yawa, Annabi yana kau da kai yana kyalewa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kada ka damu ya Rasulullahi, wacce kaga ta yi maka turji kake ƙauna daga gare ta, kai sha'awar ta, ka yadda da ita, to tu'i ilaika, ka janyo ta zuwa gare ka kawai ka aura, amma ba a tilasta maka ba. Wacce ba ta maka ba ya Rasulullahi, ka kauce kanka aure ta kawai, ƙyale ta. To shine ma sai da Aisha take cewa da Manzon Allah, wallahi na ga Ubangiji yana gaugawar tabbatar da abin da yake soyuwa a zuciya ka ya rasu, kai matsayinka gurin Allah da girma yake ya Rasulullahi. Wallahi ma ara rabbaka illa yusari'u ila fi hawaka. Ubangijinka yana mai gaugawa cikin abin da ranka yake so ya tabbatar maka da shi ya Rasulullahi. Gashi ma matan ma masu zuwa suka an ce wacce kaga taimaka ka zaɓa, wacce ba taimaka ba ka batta. Mata kuma na aure, wacce kaga taimaka ka ɗauko ta ka kwana da ita, baka da rabon kwana. Wannan sai Manzon Allah. Wannan girma ne da daraja da ɗaukaka ta sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar a cikin. Allah ya ce wata uyi ka haɗo ta ka jawo ta ilaika zuwa gare ka ban ta sha'u, wacce ka so daga cikin matayen nan naka, ko ka ɗauko ta ta kwana, ko kuma wacce kaga taimaka ta zo ta ba da kanta, ko kana son ta, ita ma ka jawo ta ka aure ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man taqaita, ko wanda ka kuma nema mimman azalta, wanda ka guje mata ka batta, kuma ka zo kana neman ta kana so ka kwana da ita wajen rabo, ka janyo ta ka taho ka zauna da ita, babu komai, fala junaha alaika, babu laifi a gare ka cikin haka. Wace Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale ta saboda damuwar mata, amma Annabi yana so ta zo wajensa. Manzo Allah ya ce janyo ta ta zo wajenka, babu baka da laifi a cikin yin haka. Kowace ce daga cikin matanka za ka iya yin haka ya Rasulullahi. Wannan kuma haka abin yake, haka kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ya zama na babi ne na takhayyiri. Kaga ko rabon ma Ba wai an wajabta wa annabi ba zai zamanto ba sai rabo ba, a hususiyarsa ce babu rabo. Amma da Allah ya bashi tahayiri yana iya yin abin da ya so, ko ya janyo wannan ko ya ƙyale ta, ko to kaga ko ya raba kwanan kenan ko kuma ya zauna ba rabo. Saboda haka sai manzo Allah ya zaɓi rabawa saboda girmamawa da kuma taimakawa gare su. Allah ya ce zalika, wancananka wannan zaɓi da aka baka ka janyo wacce kaga taimaka ka kwana da ita ko wacce kaga taimaka ka aure ta, adana shine abu mafi kusanci an taqirra a ayunahum, ka tabbatar da sanyin idaniyarsu su ji daɗi su matan, ba komai kar ka damu, ba za su damu ba. Wala hazina, kuma ba za su zama ainihin suna masu baƙin ciki ba. Sannan kana yarda da su wato da abin da ainihin ka je musu da shi na cewa ga yadda kai ga yadda wannan duk baki ɗaya kulluhunna, baki ɗayansu suna zama wato masu yarda da abin da ka aikata, kuma abin da kai ɗin nan zai zama ba zai sa musu baƙin ciki ba, don Allah ne ya shirya haka. Ma'ana inda damuwa ma Allah zai ɗauke musu. Kuma abin da kai ɗin ka ce wance da ita za ka kwana zai zama ba zai dame su ba, zai zama sanyi gare su. Ko wacce ka gani ka ce za ka aura ɗin ba zai zama damuwa ba, ba zai zama baƙin ciki ba. Duka yadda kai ya Rasulullahi an baka zaɓi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wallahu, Ubangiji Allah ya alamu, shi da yake sanin ma fi qulubikum, abin da yake cikin zukatanku. Ya kaga wannan girmamawa ne na lamarin mata, irin yadda kake ji a ranka, ya kake so, ya za a yi, Allah ya sani, yana sani. Amma Allah dan girmamawa sai ya ba da jam'i, bai ce fi kalbika ba. Wallahu ya alamu ma fi kalbika, ko kai abin da yake cikin zuciyarka na maganar mata Allah yana sani. Amma Allah sai ya ce ma fi qulubikum, Allah yana sanin abin da yake cikin zukatanku ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya baka wannan zaɓin. A taƙaice dai Allah ya ba wa manzon Allah zaɓi yayi yadda yake so dangane da mata don ya zama sauƙi ga manzon Allah, kuma annabi yayi yadda yake so, yadda abin da ya ga yayi masa, Allah ya ba shi wannan dama. Wa kana Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah ya kasance aliman, masani da halittarsa baki ɗaya, haliman kuma mai juriya, mai jurewa daga barin yi musu uquba.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la tahillu, ba ta halatta laka gare ka ya Rasulullahi sallallahu an-nisa'u min ba'du, mata bayan abin da ya faru da matanka suka zaɓe ka. Wannan aya ta sauka ne tukuici da girmamawa ga matan manzo Allah a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ba su zaɓi, in sun zaɓe ka da Allah su zauna da kai, wacce kuma bata zaɓe ka ba ta zaɓi duniya, to sai a sallame ta. To wannan zaɓin suka zaɓi manzon Allah da Allah, to tun daga sannan sai Allah ya ce to baya halatta gare ka wasu matan bayan su, ma'ana ka watsar da su, su taran nan to sun zama na dindindin, ba zai halatta ka ƙyale su. Alhamdulillah. Amin. Ba zai halatta gare ka wato wasu matan ba bayan su, ma'ana ka ƙyale su ko ka canja wasu da su ka ce su waɗannan bai halatta ba, wala an tubaddala, wala a ce ka canja wasu matan da su ka ƙyale su, ka canja wasu bihinna min azwajin na daga mateku. Allah ya hana wannan. Su da suka zaɓi Allah suka zaɓe ka, to suna nan tare da kai dindindin, babu rabuwa da su, babu canja wasu da su. Amma dai walau ajabaka husnuhunna, ko da kyawun wasu matayen ya ƙayatar da kai, a ce za ka ce ka canja wannan da waɗannan, Allah ya hana wannan. Sai dai illa ma malakat yaminuka, sai abin da damarka ta mallaka na daga kuyangi, wannan kuwa ya halatta duk ma kuyangi ka zo kuma ka iya yin.
ناظرين إليه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستانسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Allah akbar. To wannan aya doguwa, sababan saukan abubuwa ta tara asbabu daban-daban da yawa, ba sababi ɗaya ba ne. Sababin farko dai da za mu faɗa, kowane waje muka zo ma faɗi sababin. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum. Ya ku bayi da kuka imani da Allah, su ne sahabban manzon Allah. Kar ku sake ku shiga gidan manzon Allah, annabin Allah, sai bayan an yi izini gare ku ku shiga. Ila da'amin, zuwa abinci da annabi ya haɗa na walima auren Sayyida Zainab. Shine dalili. Gaira nazirina, ba za ku zamanto masu wato saurare ba. To ila da'amin ɗin nan saboda zuwa nan ne sababin saukarsa lokacin da manzo Allah, kamar yadda muka faɗa, ba a yi walima aure ba, annabi bai yi walima kamar yadda ya walimar aurensa da Sayyida Zainab ya Jahash ba. To annabi ya kirawo su da sauran 'yan uwa, aka taru aka cika. Anas ne ya rawaito wannan dalilin saukar wannan ayar. Dan Maliku hadimin cikin gida, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce da aka zo aka zauna, aka ci abinci aka gama, sai mutanen suka zauna, kowa ya ƙi tashi. Annabi kuma yana so su tashi don ya shiga ciki wajen amarya, sai ba su tashi ba. Sai annabi ya nuna alamar tashi zai kawai, sai manzo Allah ya tashi. Yana tashi sai mafi yawan mutanen duk kowa sai ya tashi, aka yi bankwana aka tafi. Sai wasu mutane uku suka zauna, su suka ƙi tashi. Daga cikin sahabbai ne, suna nan, annabi kuma ya riga ya shiga ciki, amma bai natsu ba. Ka san manya, in dai kana da wani bako ko ka shiga ka rabu da shi, baka nutsuwa sai ka tabbatar kowa ya tafi, balle karamci irin na manzon Allah da sahabbansa. Saboda haka annabi ya dan shiga daga ciki amma bai karasa ciki ba. Sai Zaidu ya ce sai na je wa manzon Allah Anas kai, sai manzo ya tambaya suna na, ya ce suna na ya Rasulallah. Anas ya kuma leƙowa ya gansu suna ta hira, ana ta hira, suna ta musu, suna ta hirarsu. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dai Zaidu ya dawo ya ce suna nan, har dai can can dare ya fara yi, sun gaji da hirarsu kuma sai suka tashi suka tafi. Sai Anas ya zo ya ce da manzo Allah ya Rasulallah sun tafi. To shine annabi sai ya nutsu, sai ya shiga, sai ana ya ce sai na daɗa raka shi ciki. Sai da na je ya shiga wajen Sayyida Zainab, ya ce ina tare da su, sannan sai na saka musu hijabi, na rufe ƙofarsa, na bar annabi da shi, na dawo kuma baya. To wannan shine maganar idan kun zo kar ku shiga gidan annabi sai da an muku izini zuwa abinci. Kar kuma to waɗannan kaga su kirawo su aka yi kenan da izini. Amma waɗanda kuma ba kirawo su aka yi ba, aya ta sauka kar su zama gaira naziri na ina, kar su zama masu saurare, ba kirawo ku aka yi ba. Kuka shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuka zo kuka samu ana girka abinci, kuka zauna, kuka ja zama, kuka ƙi tafiya, kuna masu sauraron Abincin nan ya dahu ku ci, to kada ku yi haka. Idan kuka so kuka gaida annabi kuka ga ana girki, in ma an ce ku tsaya abinci ya dahu ku ci, ku nemi uzuri ku ce ya Rasulallah ai ba komai, kaga ai an yi ladabi kuma an hutar. Amma ko baƙo ne yanzu ya zo ka ce ai girki ake bai dahu ba, da ya za a yi a tsaya abin da ya ce to ai ba komai a je a ƙarasa ina jira. Na yi ta mutanen Kano. To ko da za a ce to ballantana ma ba a ce musu su tsaya ba, amma sun fahimci tukunya tana kan girki, sun san annabi kuma komai ya dafa nasu ne. To su zama su saurari wannan ya dahu shi ma bai kamata ba. Saboda haka wannan kaga maganar saukarta kenan akan masu saurare, ba kira wasu aka yi ba, amma sun zo ne sun zauna, da suka kuma zauna suka ga ana girki kuma suka zauna suna jira akan sauka. To kaji dalilan aya ta biyu ko yin haka akwai wahalartarwa da kuma sa damuwa a cikin zuciyar ma'aiki, saboda manzo sallallahu alaihi wasallama baya so ya ga ya wahalar ko kuma ya ga wani bako ya samu damuwa da shi. Shi kullum cikin ƙoƙarin girmama bayan Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. To wannan shine dalilin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kasa saurara. Walakin sai dai idza du'itum, in an kirawo ku gidan annabi kuka zo, to fadkhulu, ku zo ku shigo, ku da waɗanda kuke jiran girkin ya dahu da waɗanda aka kirawo. Idan kiran annabi ya game ku, to ku shigo, ku zo ku shiga gidan annabi. Fai za da imtum, idan kuma kuka ci walima da aka haɗa ta manzon Allah, kuna gama ci to fantashiru, ku tashi ku watse, kowa ya tafi inda zai je. Wala musanisina li hadisin, kar ku zama masu ɗebewa juna kewa da zance da hira tsakaninku, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, hatta kai manzo Allah ya shiga ciki yana aikowa a leko a ga kun tashi. In aka yi haka ba a yi ladabi ba. Inna zalikum, haƙiƙa wancananku, ainihin zaman da kuke yi cewa kun ki tashi bayan kun ci abinci, kana yuzin nabiya, yana cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na damuwa. Shi sa ake so baƙo in ya zo ko mai ganawa idan ya zo gurin wanda ya zo, babba ne ko ƙarami, kar ya yarda abin da zai damar da shi. Idan ka damar da wanda ka zo wajensa, ko ya gaji, ko ka matsa sai ka yi magana, ko ka ƙi ka tashi, ko ka ƙi ka tafi, to wannan yana cutar da mai masaukinka. Shi sa aka ce ko tafiya kai in ka je ka gama abin da za ka yi, an so sunna ne kana gama abin da ya kai ka gari kai maza ka koma gida. Mun ji ma Shehu Halilu ya faɗa wanda da bata ajilal aubati ko maza maza an so maza a koma gida. Don haka in ka zo ka samu wanda ka zo gurinsa abin da aka yi, maza ka tashi ka tafi don ka hutar da shi. To balle manzon Allah. Saboda haka wannan zaman da wannan maganar da kuke yi, annabi yana cutuwa, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam fa yastahi minkum, yana jin kunyar ku, yana jin nauyin ku da ya ce ku tashi ku fita ko ya fitar da ku. Yastahi, yana jin nauyi. Saboda haka sai Allah ya ce wallahu kula yastahi min alhaqi, Allah ko baya bari da ya fitar da ku. Ko Allah gashi ya faɗa su fita kawai su ba da guri, shi Allah baya manya kenan, Allah baya bari nan da nan ba musamman in an zo an taɓa ran adam yanzu yanzu nan. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to daga yanzu da kun ci ku tashi fa tashiru, kaga an sallame su kenan. Wannan shine abin da wannan ayoyi daga farko dalilan saukar su kenan. To ta wannan kuma magana da za mu shiga gaba, wai za su altumuhunna, idan ku zo za ku tambayi matan annabi wani a mata'an abun amfani, fas'aluhunna min wara'i hijab. Kaga maganar ayoyin hijabi ta zo kenan. Idan ana tare da ma'aikin Allah ko ana ciki ana cin abinci ko daga bakin ƙofa ko za a karɓo wani abu a cikin gida, wani sahabin da aka tura babba ne ko ƙarami ne, to kar ku danna kai cikin gida ga ku ga matan annabi gab da gab. Wannan shine dalili, domin ana turawa sai sahabbai suna zuwa, misali sai ka ga an tafi gaba ɗaya an tinkari matan annabi, babu wani rufi ba wani tsarewa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala Ya saukar da maganar hijabi da kuma cewa sahabbai da masu shiga gidan Annabi su zamanto suna taka tsantsan. Kar ku tambayi matan Annabi abin amfani. In kun tashi tambaye su, ku tambaye su ta bayan hijabi, ku tsaya tsakaninku da su da wani hijabi ko bayan garu, ko ku tsaya baya baya ku ɗan juya ku ɗan tsuguna daga can gefe ku yi ladabi, sai ku ce ana son abu kaza ne. Wannan shine abin da ake so, ko da Annabi ne ya aiko su sallallahu alaihi wasallama. Zalikum, wancanan ku yin haka a daharu liqulubikum, shine mafi tsarki daga zuciyoyinku ku mazan da aka aike ku ciki, wa qulubihinna, kuma shine mafi tsarki da daɗi da zuciyoyin matan, saboda tsoron wato haɗirin zuciya kar ya afkar da wani abu a cikin zukatanku, tunda mata ne ku kuma maza ne. Ku zama cikin ladabi da kaucewa abin da zai faɗo a zuciyarku. To matan Annabi iyayen kowa kenan, to ina ga matan wani kuma. Duk wacce take ba matarka ba, duk inda ka kai da kusanci kai hulɗa ko karɓa ko miƙawa ta bayan hijabi. In zai yiwu da yaro ƙarami da bai balaga ba ya zama shine tsakani a bayar ko a ce ya karɓo, ba a danna kai gidan mutane ko a je a tunkari matan mutane a cikin gida ko a ɗaki ko a rumfa ko a tsakar gida, duk inda dai kake. Wannan ladabtarwar Allah da mu yake haddasu sahabban Annabi, to aka fara ta kansu. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana lakum, bai kamata ba, bai dace gare ku ba ya ku sahabbai, an tuzu Rasulallahi, ku cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da wani abu na mu'amala a gidansa. Wannan an yi ijimalan, an haɗa duk wani abu da zai cutar da Annabi a cikin gidansa ko iyalansa, lallai ne bayan Allah su nisanci wannan. Zama a ci abinci a ƙi tashi, ko a zo a zauna ana jiran abinci ya dahu, ko kuma a zo a dinga magana da matan Annabi, ko kuma a shiga cikinsu, ko a kai karɓo wani abu, ko kuma a kai wani abu ba tare da hijabi ba, ba tare da ja baya ba. Annabi na da juriya da haƙuri, kuma yana da jin kunya, yana ƙyalewa, amma abin yana cutarsa. To duk abin da zai cutar da Annabi a nisance shi, bai kamata gare ku ba, bai dace da ku ba, ba iya sahabbai ba fa, dukkanin al'umma. Ko ta ina za a cutar da Annabi haramun ne, bai kamata ba, bai dace a cuci Annabi ba. Annabi bai cutar da kowa ba, amfanar da bayi yayi. Al'umma kar a cuci manzon Allah a cikin gidansa ko a mutuncinsa ko a mu'amalarsa ko a sahabbansa. Dole ne a girmama matan Annabi har gobe, har gaba da gobe, har alkiyama, masu girma ne. Kar ka sake zuciyarka ko bakinka ya hau kan wata daga matan Annabi, kamar yadda musibar ta samu wasu. Ka taɓa matar Annabi ko ka ce bata iya ba ko ba ta da kirki, wannan duk wannan yi wannan ya cuci manzon Allah. Ko ka zagi wani daga sahabban Annabi yardaddunsa, ko ka dinga yi musu wani kallo ko wani abubuwa na rashin mutuntawa, duk wannan Annabi kake cuta. Ni ko na san ba duniya ba ko a lahira wanda ya inganta ya cuci Annabi bai da mashiga sai cikin bala'i. To gashi Allah ya ce wa ma kana lakum an tuzu Rasulallah, bai kamata ba, bai dace gare ku ba ku zama kuna masu cutar manzon Allah. Wannan da na da da na yanzu daga nan ila yawmul qiyamati bai kamata a cuci manzon Allah ba. Abin da ya kamata ya wajaba gare mu da manzon Allah, girmama shi da kuma biyayya da ladabi gare shi. Duk abin da ya janabanci manzon Allah baki ɗaya kakaf, in dai da soyayyarsa da bin umarnin Allah, to girmamawa ne. Sannan abu na biyu, wannan kuma Allah ya ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi, kada kuma ku sake ku ce za ku auri matansa bayansa. Dama hususiya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, matansa iyayen muminai ne, babu wani wanda zai auri matar Annabi bayan manzon Allah, san babu wannan. To shi kuma wannan dalilin wannan wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, wannan ya inganta. Allah ne yake ta aiki tun gabanin mazancen tawayar manzon Allah. Wani daga cikin sahabbai a zuciyar raya, ba wai ya furta ba ne, bai isa ba, Amma a zucin da ya rayan, Allah ta'ala ya fito da abin kuma ya saukar da aya da magana a kai cewa ana riya za mu auri matar annabi ma cuta ce ga manzon Allah. Allah ya hana, ya haramta, sai tahrimin ya daɗa bayyana. Allah ya kururuta auren matansa bayansa haramun ne ga dukkanin musulmi. Domin duk wanda ya ce auren mata, gara mutum ya je ya auri uwar da ta haife shi ma, saboda su ne manyan iyaye, iyayen kowa. To akwai ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ce da shi Dalhatu ɗan Ubaidullahi. Shi a zuciyarsa ne kawai yake taryawa. An ce ma a ransa ne ya girma cewa idan da Allah ya karɓi manzon Allah, Aisha yarinya ce, ni ko zan aure ta. A zuci fa, ba wanda ya sani sai Allah. To wannan riyawar da ya yi shine Allah ya taso masa. Wane mutum! Allah ya ƙara annabi daraja. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba zai yiwu ba a auri matar manzon Allah har abada, babu wannan. Kowa da kowa uwaye ne ga iyaye ne gare mu baki ɗaya. Saboda haka shi kuma da aya ta sauka akan cewa Allah ya ce bai kamata ba, ya zama haramun ku ce za ku auri matan manzon Allah, iyayenku ne har abada. To riyawar da ya yi a zuciyarsa, ya ji wannan aya ta sauka, sai ya gane cewar da shi ne ake, dan shi ne ya riya wannan, ba wanda ya sani. Hankalinsa ya tashi, ya dinga kuka, har ma ya dinga sadakoki daban-daban. An ce sai rana ɗaya sai ya cika raƙumi da dukiya ya sadaukar, yana neman Allah ya gafarta masa wannan abu da ya riya a zuciyarsa, Allah ya sa ya zama kafara. Ya ɗauki raƙumi, doki guda 10 da kaya na amfani, an yi musu ado haka, ya dinga bayarwa saboda Allah. Ya yanta kuma sai kuyanga ya yanta. Yana burin wannan tunanin da ya yi, abin da yake ta yi na sadaka nan shi Dalhatu ɗan Ubaidullahi, Allah Ubangiji ya sa ya zama kafara gare shi. An ce dan damuwa ya sadaukar da kusan dukiyarsa gaba ɗaya, saboda zuciyarsa ta raya masa idan manzo ya bar duniya zai auri matarsa. Wannan abin da ya raya a zuciyar ne Allah ya saukar da aya saboda kare daraja da martaba ta manzon Allah. Shi kuma da yake na Allah ne, mai tsoron Allah ne, yana tare da manzon Allah, ya gane, hankalinsa ya tashi, ya dinga tawassuli, yana ta neman gafara Allah cewar wannan abin da ya raya a zuciyarsa ɗin. To ina ga wannan zamani da wani zai saki baki ma ya faɗa abin da ya ga dama ga manzon Allah. Har mutane suna iya zagin 'ya'yan gidan annabi ko su kansu ko sahabban manzon Allah. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ko da yana yin afuwa ya ƙyale komai, Allah bai taɓa afuwa a taɓa manzon Allah ba. Baya yafiya, baya karɓar tuba. Inna zalika, haƙiƙa wancanan ka kana inda Allah ya kasance cewar riya cewa za a auri mata annabi in ba shi, riyawar ma wajen Ubangiji wannan inda Allah aziman, wannan lamari ne da laifi ne da saƙo babba.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Allah ya ce in kuka ɓoye abu ko kuka bayyanar da shi na kudirewa a zuciyarku za ku auri matan annabi, to Allah dai haƙiƙa ya kasance aliman mai sani bi kulli shay'in da dukkanin komai da komai, har abin da kuka ɓoye kuma yana sakayya ga komai da komai.
لا جناح عليه.
Suna yi daɗin alheri ne da ƙara abubuwa da cika wa manzon Allah ƙara lada da kusanci da Allah shine nasu. Mu kuma muminai da Allah ya ce mai masa, mu kuma yin nasa gare shi yan ƙara masa kusanci da ƙara masa daraja da ɗaukaka ne, kuma da mu kankin kanmu da ƙara yi wa kanmu daraja. Sannan mun sani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, sai kuma yayi umarni ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi da kuka imani da Allah, to sallu alaihi, ku yi salati ga manzon Allah, wa sallimu, kuma ku yi gaisuwa Tasliman, kuna masu gaisuwa gare shi da neman aminci da amincewa a gare shi. To salati ga Allah, salati ga manzon Allah wajibi ne, saboda Annabi alaihi salatu wassalamu shine ya sadar da dukkanin alhairi ga bayi, kuma ya gaya mana a hadisi, wanda ya maka alhairi kai masa mukafa'a, kai ma kai masa. To shi manzo Allah ya yi mana alhairi, ya yi mana alhairi, da sababinsa aka yi mana komai, aka samar da mu, mu halitta baki ɗaya da mu da mala'ikun, ba mu da abin da za mu iya saka wa manzon Allah, babu, ba mu da shi. Shi sa da muka yi yunkura muka amsa wannan kiran na cewa mu yi sakayya ta alhairi, sai dai muka laƙe da Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna neman Allah halitta gaba ɗaya da ta tashi za ta saka manzon Allah, sai dai ta fake da Allah. Allah ake neman shi ya iya mukafa'ar ya masa. Shine za ka ga a wajen neman mu wa annabi sakayya sai mu masa salati. To salatin ba mu iya ba, ba mu sanya za a yi ba, shine baki ɗayan halitta ta gajiya da yi wa annabi sakayya, sai dai gaba ɗayan halitta take nema daga Ubangiji mahaliccin annabi, mahaliccinmu, shi zai iya, shine ake nema Allah ya yi wa annabi sakayya. Shi sa duk sanda ka tashi za ka yi salati, sai dai ka ce Allah, Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kai ma baka sanya ake salatin baya yake. Neman Allah ya yi annabi salati ya ma mukafa a alkhairan manzon Allah. Yin girmama wannan da kai shine Allah ya ba mu ake cewa mune wa annabi salati. Girmama mu aka yi, amma ba mu muke ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya iya, shine yake yi. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ku yi salati gare shi, salati kuma da kuma gaisuwa da kuma daɗa neman wato ainihin gaisuwa da girmamawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan ya inganta cewa salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake a wajen Imamu Malik, shi ya ce salati ga manzo Allah mara ɗaya, so ɗaya tak a rayuwa, ka sauke farilla, ka sauke wajibi. Idan ka ci gaba da salati ga annabi, farala ake samu wajen Allah da ƙara samun yardar Allah, kuma ka tabbata masoyin Allah da masoyin manzo Allah. Saboda haka ake so a yi ta salati, a yi ta salati ba adadi. Wannan a wajen Imamu Malik kenan, domin akwai abubuwa da wajibin mutum ya yi ɗai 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 ya wajabta ya sauke wa kansa. La haula wala quwwata illa billah, subhanallahi walhamdulillah, alhamdulillah, ko la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Salati dai da kowace kaifiya, duk wanda yi wannan musulmi ya sauke wajibi. Sauran kuma za ka yi ta tayi ne. To har a cikin yin sauran da za ka yi ta tayin kuma akwai kuma wajibin wajibai da yake daɗa ƙaruwa a kanka na cikin yin su ɗin. To saboda haka shi ko Imamu Shafi'i a wajensa sai ya tafi akan cewa wajibin mutum ne a tahiyar sallah ta ƙarshe, duk sallar duniya, nafila ko farilla, wajibi sai kai wa annabi salati. Idan kai sallah ka gama baka yi salati ba, baka da sallah a mazhabar Imamu Shafi'i. Wasu daga cikin malamai a mazhabar Imamu Malik su ma sun tafi akan wannan. In kai sallah baka yi wa annabi salati ba ka ƙare, ka yi yar dungura, baka da komai, baka yi sallah ba. Idan kana da adalci a kanka, ka san ka yi sallah nan har ka gama, har kai tahiya baka yi wa annabi salati ba, to ko gida ka koma kawai ka je ka sake sallah ka a nutse ka yi wa annabi salati. Amma wasu suna ganin cewa idan kai sallah baka yi wa annabi salati ba, ko da ka cika ruku'u da komai ka biya sallah ta yi, to ka yanke wa kanka wato lada mai yawa, ka tauye sallah ka kuma baka da tabbas ɗin karɓarta. Amma wanda duk ya sallah ya salati ga annabi a tahiyar ƙarshe, to ya nutsu tabbas Allah ya karɓi sallah, sai yana da wannan nutsuwar. Amma in baka yi ba to kana ƙila wa ƙala ne. Wannan shine ra'ayin Imamu Shafi'i akan ainihin salati ga manzon Allah. Wasu kuma daga cikin taron malamai suna ganin cewa Dukkanin mazaunin da ka zauna, in dai ka zauna za ka tashi, to wajibi ka yi wa Manzon Allah salati. Hamma suka ƙarfafa hujjarsu da hadisi da Manzon Allah ya ce duk wani mazaunin da mai zama ya zauna ya tashi bai wa Annabi bai min salati ban ji Manzon Allah, wannan mazaunin zai zama tiratun, wayyo wayyo musiba gare shi yawmal qiyamati. In dai ka zauna ko gidan giya ka je, Allah ka kiyaye, ka ɗan zauna to kai wa Annabi salati. In ka tashi kai, balle kuma ka zo masallaci ko ka je mazauni wajen zaman yan uwa ko zama da iyali, in dai ka zauna ka tashi to ba kai salati ga Annabi ba, to za ka gamu da baƙin ciki da ɓacin rai a alkiyama. Don haka sai waɗannan malamai su kuma suka wajauta cewa in dai ka zauna a mazauni kawai sai kai wa Annabi salati, wannan shine abin da yake wajibi. Wasu kuma sun ce a'a, Annabi a yi masa salati wajibi ne, amma duk sannan aka ji an ambace shi dole ne. Ana ambatan Annabi Muhammad sai ka sallallahu, yayin da mutum ya ji wannan ya ƙi, to ya aikata kaba'ira. Su ma sun kafa hadisai, dalilai da hadisai masu yawa. Daga ci akwai hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa marowaci, cikakken marowaci, wanda aka ambace ni a wajensa bai mun salati ba. Albakhilu man zikirtu indahu falam yusalli alayya. Kuma bayin Allah sun tabbatar da cewa ambatan Manzo Allah ba a yi masa salati ba bayan kaji an ambaci sunan oga alayhi salatu wassalam, ba kai salati ba, ka shiga uku. Ane wa Annabi salati yayin da ka ji ambatansa ko a ina kake. Kai karewar tsarki, ko kana kan masai ka jiyo ta bayan gida wani ya ambace shi, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ko jima'i kake ka jiyo an ambaci Annabi, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi ka ji an ambaci Annabi ba ka ce sallallahu alaihi wasallam ba, to ba komai kake nema ba sai faɗa da Allah. Saboda haka waɗansu daga cikin malamai a nan suka tafi. Wasu kuma suka ce a'a, kawai ya wajabta wa kowa da kowa, wajibi ne akan kowa ya yi salati ga Annabi, ya yawaita yi da yawa da yawa, kowane lokaci, ko da wani hali a yawaita yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har ma wasu bayin Allah suka ce duk abin da bawa yake nema a duniya ko a lahira yana samuwa da sababin yin salati ga Manzon Allah. Salati ga Annabi ne suka tabbatar yana babban abin nema da ya fi komai wahala samu ga ɗan adam mumini shine sanin Allah da wusuli da Allah. To idan mutum ya riƙi salati ga Manzon Allah yana yi, yana samun gane Allah ba tare da shehi ba, ba tare da an bashi wani zikirai ya je yana ba. Salati ga Annabi zai wasalar da kai. Kuma da yawa hakan ta faru ga mazaje da yawa. Wannan kuma za ka iya salati ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da izini, za ka iya yi duk buƙatar ka ta samu, amma babu wani sirri da za ka je ka ja ba tare da amma izini hasi ba ka ce za ka samu biyan buƙata. Akwai abin da za ka ja ma in ba izinin ƙarshen ta ka zama ka samu laifi. Amma salati ga Annabi za ka ja shi da kowace niyya, kana da cikakken izini daga Allah da Annabi, in dai kai salati za ka samu biyan buƙata.